Shi yasa kullum muke cewa yanzu ƙalubalen Kiristoci wanda suke da Bible, su ɗauko Bible mana su riƙa karantawa kuma su yi aiki da shi yanda yake. Wallahi ka yi challenging ɗin Kirista, ka ce mishi ni ban ce ka musulunta ba, ban ce dole ka bi Ƙur'ani ba, amma ka ɗauko Bible a yi amfani da shi yanda yake, wallahi ba za su yadda ba. In ba ka ba, da yawa daga cikinsu Bible sai ya kashe su. Hukunce-hukuncen da yake cikin Bible galibinsu suna kama da abin da yake cikin Alkur'ani. Duk abin da idan ka yi a Musulunci za a yi maka capital punishment na haddi, to haka yake a cikin Bible. Za su yadda a zo da shi a ce a yi musu aiki da shi? Ba za su yadda ba. A cikinsa yadda yake a cikin namu, in ka yi kisa a kashe ka, in ka sha giya a maka hukunci, in ka yi zina a maka, in ka yi sata a maka, in ka yi duk haka yake a cikin nasu. Wani ya fi namu tsanani ma. Don a cikin namu in ka sha, in ka yi sata a yanke maka hannu, su kuma in ka yi sata ka zama bawan wanda ka masa satan. Za su yadda da wannan? To wannan shi yasa Allah ya ce alimun hakim. Allah yana da hikimar da inda ka bi dokarsa to zaka ga dokarsa koyaushe tana daidai da kai, tana daidai da rayuwarka. Sai dai idan shedan ne ya mamaye kwakwalwarka, sai ka ji kamar dokar bata dace da kai ba, sai zama ba da tunanin kanka kake ba, kana tunani da tunanin shedan ne. Amma in dai da tunaninka kake, to ba za ka taɓa samun kuskure akan yadda Allah ya hukunci ba. Shi yasa Allah ya ce shine hakim. Sannan alhakim kuma min alhukum, daga hukunci. Allah maɗaukin sarki shine mai hukunci. Hukuncin Allah kashi uku, da alhukumul shar'i, da alhukumul kauni, da alhukumul jaza'i, duka na Allah ne. Alhukumul shar'i shine hukunci na shari'a. Allah ya ce a yi sallah, Allah ya ce a yi tsarki, Allah ya ce a yi zaman aure, Allah ya ce a sada zumunci, Allah ya ce a kyautata wa iyaye, Allah ya ce a yi kaza, a yi gaskiya, a bar ƙarya, a bar cuta, a yi amana, a cika alkawari. Duk waɗannan hukunci ne. To Allah shine kaɗai mai hukuncin da zai ce kaza haram, kaza halal. An fahimta ko? Na biyu kuma Allah shine mai alhukumul kauni, hukunci irin na kauni. Ba hukunci na ya sa a yi a aikata ko a aikata a zaɓa, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari ba. A'a, hukunci na dole ka yi, ko ka ƙi ko ka so. Shi ya hukunta cewa dole ka riƙa bacci. Akwai wanda ya isa ya tawaye wa Allah ce shi ba zai sake yin bacci ba, sai dai ka ji kana yi. Ko hukuncin da Allah ya sa ba za ka taɓa iya rayuwa ba sai ka sha ruwa, sai ka ce kai za ka rayu har kawai ba za ka sha ruwa ba. Ka isa ka canza wannan hukuncin? Ko hukuncin da Allah ya cewa jikinka baya son zafi, in ka zauna a zafi dole ka ji ka fita kana neman inuwa. Allah zai fasa yin zafi saboda kai? Dole ka kai ka san yadda za ka yi ka fita ka sha zafi. Da hukuncin da Allah ya cewa ɗan adam jikinsa kuma baya son tsananin sanyi, dole ya lulluɓe jikinsa, shi ma dole ka bi wannan hukuncin. In ka isan ana sanyi ka kwaɓe rigar ka kawai ka fito ka ce kai ba ruwanka, sanyi ya yi harkarsa kai ma ka yi harkar gabanka, ba ka isa ba. Ka ci abinci, ka je bayan gida ko kana so ko baka so, ka sha abin sha, ka je ban ɗaki ko kana so ko baka so, ka ji ƙishin ruwa lokacin da jikinka ya buƙaci ruwa, dole ka ji. Haka kuma duk waɗannan abubuwa na hukunci na kauni na rayuwa dole ɗan adam sai ya ji su. Wannan shine hukuncin Allah kenan. Haka Allah yake hukunta musulmi ya hukunta kafiri. Kuma idan Allah ya ce zaka ji nan, dole ka sai ka ji. Idan ka yi aiki ka ji ka gaji, ai ba so kake ka gajin ba, amma dole ka sai ka gaji. Sannan Allah ya hukunta cewa ko kana so ko baka so sai ka masa sujada, ko kai ka sunkuya ko inuwar ka ta sunkuya. In kai baka yarda ka masa sujada ka sunkuya ba, to inuwar ka za ta yi maka a madadinka. In ka isa ka ce rana ta daina haska ka, kai a daina inuwarka, inuwarka tana kwantawa ƙasa, kai baka yarda ba, za ka yi wa Allah sujada ba. Zai yiwu? Walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi taw'an wa karhan wa zilaluhum. Idan kai baka yi ba, inuwarka za ta yi.
Ko mutum ya hana rana, ko mutum ya ɗauko wata lema sai ya sa ta tare, sai ya zama inuwarsa, kar a taɓa ganinta. Za ka iya wannan? Ba za ka iya ba. Wannan shine alhukumul qada'i, ko kuma a'a, alhukumul kauni. Sai kuma alhukumul jaza'i, hukuncin Allah na yin sakamako, na cewa idan an mutu dole Allah zai zo ya hukunci, hukunci na alƙalanci shi da kansa, wanda ya mai kyau ya ga mai kyau, wanda ya mummuna ya ga mummuna. Wannan ma hukunci ne, Allah ne zai zo ya wannan da kansa. Hukuncin da zai sa a ranar kiyama a zo a ƙididdige laifuffukanka, kuma a ce maka ga yadda ga inda ya kamata ka je sakamakon waɗannan laifuffukan. A ƙididdige daidai ɗinka da alherinka, kuma ce ga inda za ka je gwargwadon wannan alherin. Wannan shine alhukumul jaza'i. Waɗannan hukunci guda uku duka Allah kaɗai ke yin su, kuma dole a bi shi a kansu. Shi yasa Allah ya ce Hakim, Allah mai hukunci. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin kenan. Ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin. To sai Allah ya ce fadlan min Allah wa ni'ima, falala daga Allah da kuma ni'ima tasa. Wallahu alimun Hakim, Allah shine mai masani kuma Allah shine mai hikima. Waɗannan ayoyi guda biyu su ne darasinmu a yau. Wa alamu anna fikum Rasulallah. Babban abin da take karantar da mu shine mu sani Allah ya gama mana ni'ima da ya sa mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine namu. Waɗansu an ce musu wa alamu anna fikum Rasulallah, Annabi Musa ne, waɗansu Annabi Yusuf, waɗansu Annabi Yahya, waɗansu Annabi Isa, waɗansu Annabi Ibrahim. Amma mu kuma in an ce wa'alamu anna fikum Rasulallah, ana nufi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ba ƙaramin ni'ima bace. Shi yasa ƙarshe Allah ya ce fadlan min Allah wa ni'ima. Ba ƙaramin ni'ima bace da falala a ce manzan Allah shine naku. Kamar da Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Samun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ku, wannan Allah ya gama cika muku ni'ima. Don haka mu gode wa Allah akan wannan ni'ima. Gode wa Allah akan ni'ima shine a rungumi ni'imar kuma a yi aiki da ita ta yadda ta dace. Sannan wannan aya tana nuna mana cewa ba yadda za a yi Allah ya juya gaskiya ya zama ita za ta bi son ran mutane. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum. Inda za a yi haka da duniyar ta lalace ai. Don haka ba yadda za a yi ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi mu, sai dai mu mu bi shi.